Yadda za a yi ba, ka hawo a daidaita sahu.
In baka yarda ba, za a ce za mu kashe ki, ko a kawo bulala, ko a kawo wuka, ko a kawo bindiga a gabanka, ki zaɓa ɗaya a ciki, za a gaya maka. A cikin camp waɗansu in muna tafiya, wani ma zai ce min ga matan Boko, har nuna ma ake yi. Za a ce ga matan Boko Haram. In wani ya zo kuma zai ce ma garma, zai gaya miki zan iya kashe ki tun da mijinki ke matan Boko Haram, ke ma ba daɗin kashewa ba ne. Wani ma haka zai zo ya gaya maka. Sai ki zauna mu dinga zama haka, wani sai mu kama kai muna tunani. Wani ma zai iya cin da na sani mu ban fita ba. Muna sarguwa da yawa inda mun san wahala haka, wani ma zai ce gwanda na sha wahala a jeji.
Yarinya na, na bar ta a can, sai 'yar da na haifa a can na zo. 'Yata ɗaya shekarar ta 4 yanzu haka, ban san inda take ba. Ana mata kallo dai a yanayin da ubanta yake, haka ita ma mutane ba sa son ta a cikin gida. In ta shiga wasa da yara ba sa so, za su koro yaransu ko su kama 'ya'yansu ko su duke ta su sa ta kuka, sai na kama yarinya